العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره. عن هشام بن عروة يا تقول دقا هشام بن عروة an abihi ya tako daga babansa an Aisha ya tako daga sayyidatina Aisha zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam matan manzon Allah kira da annabi tabbata gare shi an al-Harith ibn Hisham cewa Harith ibn Hisham sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya tambayi manzon Allah kaifa ya'tika al-wahyu kaifa ya'tika al-wahyu ya wahayi yake zo maka? فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم كما قال الله احيانا wasu lokatai ya tini wahayi yana zo man fi mithli salsalatil jarasi kamar ka haɗa sarƙa da sarƙa ka goga tsakaninsu wato irin ƙarar da take fita to haka wato wahayin yake zo man zai rinka jin sa wani kau wa huwa ashaddu alayya wannan shine mafi nauyi a gurina. Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa inna sanulqi alayka qawlan thaqila za mu aiko maka da magana wacce take mai nauyi ma'ana mai nauyi ce a wajen gaskiyarta mai nauyi ce a wajen karɓarta mai nauyi ce a wajen muhimmancinta amma ba mai nauyi a wajen awaitar da ita ba domin ma ja'ala alaikum fi dini min haraj abinda Allah tabaraka wa ta'ala ya umarci mu da shi babu wani wanda aka tsananta. Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Kaga wannan yana nuna awaitar da addini ba ta da wahala amma kuma addini Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa alif lam mim zalika al-kitabu la rayba fi la rayba fi. Duk littafin da ka sani an yi wanda ya yi shi da zai shekara da yi ya sake dubawa sai ya samu wani abin da zai canja in ban da alkur'ani abin da ke cikin sa la raiba fihi confirm duk abin da aka faɗa babu shakku a kansa daɗa ya shafi duniya ne ko kuma a'a lahira ya shafa babu kokonto a kai wanda wannan shi ya sa mutanen da ya'lamuna zahiran min al-hayati ad-dunya wa hum 'an al-akhirati hum ghafilun sune yahudu da nasara da suka samu alkur'ani sai suka ce shi kenan sun tsinci da mai akala. Duk wani binciken da ake na harkar technology duk wani ci gaban da duniya take da shi a yau an sami isharar ta ne cewa abin zai yiwu daga alkur'ani. Abin da alkur'ani bai ishara a kansa ba hankalin ɗan adam ko kwalwar ɗan adam ba za ta iya tunaninsa ba balantana har a ce a awaitar da shi. Abin da yake tabbatar mana da wannan shine ai Annabi Musa ya riga annabi Muhammadu zuwa, annabi Isa ya riga annabi Muhammadu zuwa. Ainihin mutane in magana ce ta farar fata ko larabawa ko menene ai suna nan kafin manzon Allah ya zo. Me suka barkata me suka yi ko a ci bandan ba a taɓa gani ba a duniya sai ga manzon Allah ya zo mai abin ya zo da kayansa saboda haka duniya take samun abin da take samu. Saboda haka a lokacin Maulidin Manzon Allah da yawan malamai suke cewa ya kamata dukkan ɗan adam ya haɗu a raya Maulidin Manzon Allah domin ita ce ranar da ɗan adam ya samu kansa, ita ce ranar da ɗan adam ya san waye shi, ita ce ranar da ɗan adam ya samu cin gajiyar abin da Allah ya tanadar masa. Na'am, yake cewa ne wa yake to wannan salon ya zo man a haka shine ashaddu alayhi shine mafi tsanani a wajena. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Na ɗan kau daga yawa fayafsimu anni to idan ya rabu da ni fayafsimu anni sai ya rabu da ni ma'ana sai ya dakata. Idan ya dakata wa qad wa'aitu na riga na kiyaye ma kala abin da ya faɗa. Maza Allah sallallahu alaihi wasallama saboda faɗan Alqur'ani da idan Jibril yana kawo musu Qur'ani, to yana faɗa yana faɗa. Sai Allah ya ce a'a, la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi, inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Saboda haka kada ka dinga sauri, ka dai kawai kai shiru ka saurari Jibrilu. Mu ne za mu tabbatar da shi a zuciyarka. Da nuqri'uka fala tansa. Saboda ka kwantar da kai dai ka kasa kai, ka kasa kunne ka ji. Wanda wannan an ce saboda nuna ladabi ne na yadda za a nemi ilimi. Kuma wannan yana nuna cewa kayan yin ilimi guda uku ne: ido, kunne, hankali. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa huwa allazi akhrajakum min butun ummahatikum la ta'lamuna shay'an faj'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida. Allah shi ya fitar da ku daga cikin ma'ana cikin iyayenku mata, la ta'lamuna shay'an, ba ku san komai ba, faj'ala lakum as-sam'a, sai ba ku ji. Kaga ji, kunne shine kayan neman ilimi na farko. Saboda haka za ka ga cewa dan mutum makaho ne ba zai hana ya zama dakta ba. Akwai doktoci makafi, akwai professor makafi. Saboda me? Saboda suna da kayan ji. Amma yanzu a cikin girmamawa da Allah ya yi wa ɗan adam, hatta marasa jin ma an sama masu yadda za su nemi ilimi. Saboda me? Saboda suna zamanin annabin da aka saukarwa da ikra bismi rabbikal ladhi khalaq. Saboda haka akwai ilimi da aka kirkiro na koyar da bebaye yadda za su samu tun daga level na primary har zuwa level na university. Fa lillahi alhamdu, hatta Qur'ani an yi na bebaye a yanzu, an yi na makafi. Na'am. Wa ahyanan, to wannan shine na ɗaya. Wa ahyanan, wasu lokatai, ya tamassalu li almalaku rajulan, mala'ika Jibril sai ya zama kamar mutum a gabana. Wannan fa ya tamassalu li almalaku rajulan saboda mala'iku ba kamar yadda kafirai suke cewa ba ne, wato ainihin ƴaƴan Allah ne. A'a, mala'iku ba mata ba ne, mala'iku ba mutane ba ne. Allah bai yi sifar mala'iku sifar mutane ba, maza ko mata. A'a, halitta ce ya halicce ta yadda yake so. Sai dai idan Allah yana so ainihin mala'ika ya sadu da mutum, to sai a yi kamar da yadda ɗan adam hankalinsa ba zai tashi ba. Saboda haka sai ya zama kamar mutum. Akwai wani mutum a zamanin Annabi Musa, ya tashi zai ziyarci wani ɗan uwansa a wani gari. Da ya je bakin garin sai ya ga wani mutum ya tarbe shi. Za mu ci malam, muna lafiya lafiya, to madalla, ina za a je ne? Ya ce ai cikin garin nan zan je. Lafiya? Ya ce ai ina da ɗan uwa ne, zan je in ziyarce shi dan Allah. Ya ce a'a, kai dai ko dai akwai wani ɗan abun gurgura da za ka samu wajensa. Ya ce wallahi ko ɗaya, zumunta kawai za ta kai ni wajensa. Sai ce to dama Allah ya san haka, shi yasa ya turo ni, ni ɗin nan da kake gani mala'ika ne, ya ce in zo in tarbe ka, in yi maka albishir da gidan aljanna, saboda wannan zumuntar da ka je ka sada, saboda wannan ziyarar da za ka kai dan Allah. To saboda haka kaga a wato mala'ika yana misaltuwa da ni da mutum. A sai na Maryam, lokacin da Allah yake son ya samar da Annabi Isa, mala'ika Jibril ya zo mata, fatamassala laha basharan sawiya, sai ya zo mata kamar, sai kama da mutane, ya zo mata kama da mutane. Kaga wannan yana nuna cewa mala'ika yana kama da mutane. Kuma a cikin hadisi na biyu na Nawawi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cewa istala alaina rajulun shadidu sawadi thiyabi, shadidu bayadi thiyabi, shadidu sawadi sha'ri, la ya'rifu minna ahadun hatta jalasa. Ai kaga a ƙarshe da aka yi, da ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi abin da ya tambaye shi, sai di Umar yake cewa fajalasta maliyan. Manzo Allah yake cewa ka san kowa? Sai di Umar yake ban san shi ba, Allahu wa rasuluhu. Qala innahu fa innahu Jibril atakum yu'allimukum dinakum. Mala'ika Jibril yayi kama da mutum ya zo domin ya koyar da sahabbai wato karatun ilimin addini. To saboda haka wannan yake nuna cewa mala'ika yana kamantuwa da ne mutum.
Amma mala'iku ba mutane ba ne, ba kamar yadda kafirai suke cewa mata ba ne, ba mata ba ne, ba maza ba ne. A su arwahu, su mala'iku arwahu ne. Ma'ana arwahu su ne waɗanda Allah ya halicce su, wato ba a jasadu ba ne, arwahu ne, wanda da su da aljanu duka arwahu ne, amma suna iya su kamantu da mutane. Ana cewa da aljani da mala'ika, yadda ka san ka shiga ɗaki ka canja riga, haka za su kamantu da kowace irin kama. Saboda haka aljani zai iya kama da kare, ya yi kama da akuya, ya yi kama da tsuntsu, ya yi kama da wanda ka sani, ya yi kama da wanda baka sani ba, ya yi kama da kuturu, ya yi kama da makaho. Duka wannan za su iya wannan, saboda Allah ya hore masu tashakkuli a irin yadda suke so su zama. Sai mala'ika ya zama mutum, fa yukallimuni, sai ya zantar da ni, fa'a'i ma ya kul, sai in kiyaye abin da wato yake faɗa. Saboda mai Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya faɗi cewa sanuqri'uka fala tansa, za mu karantar da kai karantar wanda ba za ka manta ba. Maulana Musa Ibrahim yana ba da misalin irin yadda Alqur'ani yake a cikin zuciya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa yadda ka san ƙarfe na kafireta, haka yake manne a zuciyar manzon Allah. Saboda haka duk lokacin da manzo Allah yake sai ya karanta Alqur'ani, to karantawa kawai zai. Na'am. Wala kad wa qalat fa kifa'i ma yaqul, sai kiyaye abin da yake faɗa. Qalat Aisha, sayyidina Aisha tace: wala qad ra'aytuhu, wallahi ma taɓa ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yanzilu alaihi, wahayi yana sauka a kansa, fil yawmi shadidil bardi, a cikin rana wacce take mai tsananin sanyi, sai a dinga yi masa wahayi. To su sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda yau da kullum, to idan wahayi zai zo manzon Allah suna ganewa, saboda yana fita hayyacinsa. To idan ya fita hayyacinsa, to an san ane masa wahayi ne. To daga nan kuma ba wanda zai magana da shi. Wasu lokacai ba za a samu fita daga hayyacinsa ba, amma idan manzon Allah kai masa magana bai ansa ba, to babu shakka ane masa wahayi ne. Amma ba za su yi to da ire-iren waɗannan alamun abai suke gane cewa manzon Allah ane masa wahayi. To wata rana ane masa wahayi, wato cikin yini mai tsananin sanyi, amma wa inda jabirahu, sai ga goshinsa mai ya tafassadu arakan, yana tsatsafar da gumi a zamanin tsananin sanyi, amma goshinsa yana tsatsafar da gumi saboda ainihin wato nauyin abin da ake saukan masa. Wata rana sai bi Ali, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda ya rage wa sahabbai nauyin zama da shi, ma'ana jin nauyinsa, to yana abubuwa kamar ya ɗora kansa akan cinyar mutum. Kaga wannan duk saboda inasi ne. To wata rana manzo Allah ya ɗora kansa akan cinyar Sayyidi Ali, yana kwance, ya ce sai na ji kamar wato ƙashin nawa zai tsage, tare da cewa ko ba ran nan manzo Allah ya soma yin hakan ba. Sai da wahayin ya gama, kana sai na ji kan ya koma yadda yake. Akwai wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya hau wata taguwa. To da ya hau taguwan nan, sai aka so mai masa wahayi, tai tai ta yunkura ta tashi ta kasa. Sai da aka gama yi masa wahayi kana ta iya motsawa. Saboda wannan yana nuna irin yadda wahayi yake da nauyi a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أنه قال: أنزلت عبس وتولى في عبد الله بن أم مكتوم، جاء إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فجعل يقول: يا محمد استدنيني. وعند النبي صلى الله عليه وسلم رجل من عظماء المشركين، فجعل النبي صلى الله عليه وسلم يعرض عنه ويقبل على الآخر ويقول: يا أبا فلان، هل ترى بما أقول بأسا؟ فيقول: لا.
والدماء ما أرى بما تقول بأسا، فأنزلت عبس وتولى أن جاءه الأعمى. وحدثني عن مالك، يا هذا سنني عن مالك، يا تقول لك إمام المذهبي، عن هشام بن عروة، يا تقول لك هشام بن عروة، عن أبيه، يا تقول لك بابنسا، أنه قال الشياسي: أنزلت علي عبس وتولى، أن سوف من عبس وتولى، أن أنزلت عبس وتولى، أن سوكت عبس وتولى، إن شي هشام ɗan Urwa da a cikin abin da ya samo daga babansa. Shi Abdullahi ibn Ummi Maktum, an saukar da ita ne akan sai da Abdullahi ibn Ummi Maktum. Ja'a ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, faja'ala yaqul, sai ya haɗu yana cewa: istadlini, manzon Allah kana ina? Ki magana in matso kusa da kai, kana daga wani waje ne, saboda baya gani. Wa inda Nabi sallallahu alaihi wa sallama rajulun min uzama'il mushrikin, a wajen manzo Allah kira da aka tabbata gare shi akwai wani daga cikin manya-manyan kafirai. Manzo Allah yana sa ran a ce ya musulunta, saboda manzo Allah yana ganin idan wannan ya musulunta, jama'a da yawa za su musulunta. Faja'ala Nabi sallallahu alaihi wasallam yu'ridu anhu, sai manzo Allah ya haɗu, wato yu'ridu lahu, yana kauda kai gabarinsa, ma'ana baya ainihin saurararsa. Wa yuqbilu, yana fuskanta, alal akhari, a bisa wancan mutumin ɗaya. Wa yaqulu, sai shi Abdullahi ibn Maktum yake cewa: ya aba fulan, wane, hal tara bima aqulu ba'san? Shin ko abun nan da nayi su'ul adabi, kana ganin ban yi daidai ba? Sai kulu, shi wancan kafirin sai ke cewa shi: la, ba ai ba abin da kai ba kai wani rashin daidai ba, abin da kai kai daidai. Waddi ma'i ma ara bima taqulu ba'san, na rantse da gunkin dima'u, abin da kake ɗin nan ni ban ga laifinsa ba. Fa unzilat, to daga nan sai aka sauka wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama abasa wa tawalla an ja'ahu al-a'ma. نعم. وحدثني عن مالك بن زيد بن أسلم عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يسير في بعض أسفاره، وعمر بن الخطاب يسير معه ليلا، فسأله عمر عن شيء فلم يجبه، ثم سأله فلم يجبه، ثم سأله فلم يجبه، فقال عمر: ثكلتك أمك عمر، نظرت رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاث مرات، كل ذلك لا يجيبك. قال عمر: فحركت بعيري حتى إذا كنت أمام الناس وخشيت أن ينزل في قرآن، فما نشبت أن سمعت صارخا يصرخ بي، فقلت: لقد خشيت أن يكون نزل في قرآن. قال: فجئت رسول الله صلى الله عليه وسلم فسلمت عليه، فقال: لقد أنزلت علي هذه الليلة سورة لهي أحب إلي مما طلعت عليه الشمس. ثم قرأ: إنا فتحنا لك فتحا مبينا. An karɓo, wa haddathani Yahya zantar da ni an Malikin, daga Imamul Mazhabi, an Zaid ibn Aslama, ya karɓo daga Zaid dan Aslama, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, yace manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi, kana ya kasance yasiru, yana tafiya, fi ba'd asfarihi, a cikin shashen wato tafiye-tafiyensa, fi ba'd asfarihi, a cikin shashen tafiye-tafiyensa, wa Umar ibn al-Khattab, sai dai Umar dan Khattab, yasiru ma'ahu, yana tafiya tare da shi, lailan da dare. Fasalahu Umaru, sai dai Umar ya tambaye shi, an shay'in, akan wani abu, falam yujibu, sai zama bai ansa masa ba. Summa sa'alahu, sai ya sake tambayarsa, falam yujibu, sai zama bai ansa masa ba. Summa sa'alahu, sannan sai ya tambaye shi, falam yujibhu, bai ansa masa ba. Faqala Umar, sai dai Umar yace: sakilatka ummuka Umar, Umar, babarka ta yi barinka. Nazarta Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ka matsa wa manzon Allah Salasa marratin, kana ce wajen tambaya har sau uku. Kullu zalika la yujibuka, baya ansa maka. Qala Umar, sai Umar ya ce fa harraktu ba'iri, sai na zabiri raƙumina, hatta idza kuntu amaman nasi, har lokacin da na zamanto wato amaman nasi, gaban mutane. Na'am, amaman nasi, wato har lokacin da na zamanto gaban mutane.
Na'am.
Me yake cewa? Wa khashitu an yunzala fiya qur'anun, sai na ji tsoron wato a saukar da alqur'ani a kaina.
Na'am.
Fama na shiftu, ya ce ban gushe ba ina cikin halin sauri in bar gurin. An sami sarihan, sai na ji wani mai wato ɗaga murya, ya surhu bi, yana ɗaga murya yana kira na Umaru, Umaru. Ala sai ce fa qultu, sai nace la qarfashitu, ka ƙyale ni, ina jin tsoro ne an yakuna nazala fiya qur'anu, ina tsoro kada alqur'ani ya sauka a kaina.
Na'am.
Qala, sai ce fajitu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai na zo wajen manzon Allah, fa sallamtu alaihi, sai na gaida shi, wato bayan haka kenan.
Na'am.
Fa qala, sai ce laqad unzilat alayya hadhihi laylata, wannan daren an saukan man suratul sura, la hiya ahabbu ilayya, ita ce mafi soyuwa a gurina, mimma tala'at alaihi shamsu, fiye da abin da wato rana ta fito a kansa, ma'ana fiye da duniya da abin da ke cikinta. Sun makara, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai saukar ya karanta abin da aka saukar masa, shine inna fatahna laka fathan mubina.
Na'am.
وحدثني عن يحيى بن سعيد عن محمد بن إبراهيم بن الحارث التميمي عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن أبي سعيد قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: يخرج فيكم قوم تحقرون صلاتكم مع صلاتهم، وصيامهم مع صيامكم، وأعمالكم مع أعمالهم، يقرؤون القرآن ولا يجاوز حناجرهم، يمرقون من الدين مروق السهم من الرمية، تنظر في النسل فلا ترى شيئا، وتنظر في القدح فلا ترى شيئا، وتنظر في الريش فلا ترى شيئا، وتتمارى في الفوق. نعم. وحدثني يحيى، يا هذا انتدني عن مالك daga إمام المذهبي أن يحيى بن سعيد، واتو يا كتو daga يحيى بن سعيد، عن محمد بن إبراهيم، يا كتو daga محمد بن إبراهيم ابن الحارث عن حارث التميمي، عن أبي سلمة، يا كتو daga أبي سلمة ابن عبد الرحمن، عن أبي سعيد، يا كتو daga أبي سعيد قال يتي سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم، ناجم الله tsira da musu tabbata gare shi, ya kulu, yana cewa yakhruju fikum qaumun, wasu mutane za su fito daga cikin ku, ma'ana ku musulmi, wasu mutane za su fito daga cikin ku nan gaba. Tahqiruna salatakum ma'a salatihim, idan maganar sallah ce, idan kuka ga yadda suke sallah to sai ku rena taku sallah. Wasu yamukum ma'a siyamihim, idan kuka ga yadda ake suke azumi, in kuka dubi naku azumi sai ku rena nasu azumi.
Na'am.
Wa amalakum ma amalihim, aikace aikace in kuka dubi nasu da naku sai ku ga nasu ko a naku ba ku da tsari, nasu ya fi tsari.
Na'am.
Ya qara'una alqur'ana, suna karanta alqur'ani zauzau raɗau raɗau raɗau, amma iyakar su karatun wala yujawizu hanajirahum, baya wuce makogaransu, kawai su karanta ne dai a ji a ce wani wani ya iya karatu, ko kuma ai shi na ɗaya, ai shi ya ci kyautar Fahad, ko kuma shi ya ci kyautar guri kaza. Na nuna ga su sai yamruquna min addini, suna ficewa daga addini completely, muruqas sahli min ar-ramiyati, irin yadda ka san kibiya idan aka sake ta daga baka take fita. Ka san in kai harbi ka harba ka saki, to ai shikenan ta tafi.
Na'am.
Tanzuru fil nasli, wannan kibiyar da ka saki In ka duba wato a cikin shi ruwan kibiyar falata rashi'an ya tafi, za a gan shi. Watan zubin ƙirha shi kansa ainihin wato ƙarfan falata rashi'an shi ma ba za ka gan shi ba. Watan zuru sirri shi ainihin bakar da ke jikin ƙarfan ko kuma gurin da za a zura ƙarfan ɗan iya inda zai tsaya, shi ma nan falata rashi'an ba za ka ga komai ba. Wata tamara filfuki inda ka ɗora ka saki sai ka duba ka ce ko idan ka ne yake zagi, nan ma an ka duba sai ga babu wani abu, silif ta wuce ta fita. To su ma haka silif suke ficewa daga cikin addini. Allah ya tsare mu. Su ire-iren waɗannan hadisai wato hadisai ne da manzo Allah yake ladabtar da al'umma. Kullum abin da Allah baya so kuma abin da annabi baya so mutum ya ɗauka shi ne shafaffe da mai, ko kuma shi yana da wani garanti a wajen Allah, ko kuma shi ɗin nan ya hau tudun mun tsira, amma suwa ne su suna cikin halaka, suwa ne abin da suka kama tashar daji suka kama, ba su kamo tashar daidai ba. To duk wanda Allah ya jarabta da irin wannan to yana cikin haɗari a addininsa. Idan ka karanci bayan Allah gaba ɗayansu ba su taɓa munana zato da wani ba, ba sa munana zato da wani. Kullum abin da ke gabansu su dai suna nema su yi abin da Allah ya ce gwargwadon yadda za su iya, kuma suna roƙon Allah ya sa su cikin bayinsa na kirki. Su ba su kaɗai ba ne bayin Allah na kirki, Allah yana da bayinsa na kirki, to ya daure ya yadda ya sa su a ciki. Wannan shine matafiya ta bayin Allah. Akwai abin ban mamaki wanda Sheikh Tijani dan Saidi Ali Sisi yake gaya man zo wanda yayi nan ta ƙarshe ɗin nan. A saboda ina ta haƙiƙi ne na wani abu da wani mutum ya gaya man wanda ya sa na ilhaƙin wannan maganar a cikin rubutun da ne a kan Shehu. Sai aka faɗi wani mutum aka ce shi ya yi wa Shehu sallah. To ni abin da na sani ba haka ba ne. Sai dai Ali Sisi shi ne ya yi wa Shehu sallah. Saboda haka da na ilhaƙin wannan maganar, domin magana da ne akan tarihin rayuwar Shehu ban kawo wanda ya masa sallah ba. To sai daga baya saboda wannan magana tunda ta soma fitowa, to la'allallah idan ba a gyara ba wani ya yada, amma idan aka gyara aka rubuta, to in wani ya ji an faɗa sai ce a'a, a duba littafin wani ga abin da ya ce. To da nake confirm din wannan magana a wajen Imamu Sheikh Sise, sai ce ai sai ji Ali Sise yayi masa sallah, kuma ma lokacin da yayi masa sallah kamar yadda take al'adar mutanen Senegal, kafin a yi wa mutum sallah sai mutanen da suka san shi sun ba da shaida a kansa, ma'ana sun yi zantuttuka a kansa, a ce wannan mutum sanin mu da shi mutum ne mai kaza, mutum ne mai kaza, mutum ne mai kaza. To duk in an gama wannan abin da shi limamin da zai sallar gawan zai cika da shi, sai ce to wannan shine abin da manzon Allah ya sunnanta mana. Domin an wuce da wata gawa wata rana a gaban manzon Allah za a kai ta makabarta, mutane suka yi ta faɗan alheri akan wannan gawa, ka mai kaza ya rasu, Allahu akbar, wani kai ai an yi kaza, waye kaza kaza kaza. Da suka gama maganar su manzo Allah yake wajabat. Ana nan kuma ba a daɗe ba sai aka wuce da wata gawar za a kai ta makabarta. Mutane al'adarsu ba sa ainihin wato rena abin magana, sai suka shiga cewa kai wane an mutu, wai kai mun huta, wane kai ai wane ai baka san ma abin da yake ba, a me yake, ni dai kaza na sani, ai yau ba wannan ƙaramin alhaki, ai mai kaza ne mai kaza, kai sai ne ce ai ku duk zancen banza ku san abin da yake ba, ai kaza ne kaza ne kaza ne kaza ne.
Shi kenan da suka gama magana sai manzo Allah ya ce wajabat. To da manzo Allah ya ce wajabat, to ba wanda yayi ce da manzo Allah komai, sai wani ya ce to annabi ga abin da ya faru ɗazu, an wuce da gawar wani bawan Allah, ga abin da aka faɗa ka ce wajabat, wannan ma ka ce wajabat, kamar yaya? Sai manzo Allah ya ce na farko wanda kuka faɗa alherinsa to aljanna ce ta wajaba a kansa, wannan kuma wanda kuka faɗi illarsa wuta ce ta wajaba a kansa. To wannan shine hikimar su a mutanen Senegal, idan za a yi gawa sallah sai an yi irin wannan, saboda mai tun da gashi yabo aka yi kuma Allah na tuba, Allah mutum ne inda aka ce za ka yi magana akan mutum ya rasu, ai ko ya yi ma ka ce kayan alheri kawai za ka faɗa. To idan ko har aka faɗa alheri a gaban mutane, liman sai ce to Allah ka ga wannan mutumin kirki zai taho wajenka, shi kenan sai mai sallah, shi kenan sai a kai shi kabari. Kaga kalamin kalamin. To irin wannan maganar da ake yi a Senegal, sai dai Ali Cisse da zai yi ta akan Shehu, sai ce abin da na sani akan Shehu Ibrahim musulmi ne. Kenan shi to kai ina ka ga kamala da cika ga wanda ya tabbata musulmi a wajen Allah? Eh? Ka duba fa qawaid na musulmai, al-muslimu kaza, al-muslimu kaza, ya ce shi ya tabbatar da shi Ibrahim musulmi ne. A nan akwai wata magana yana nuna cewa su bayin Allah ba sa cika kai tsakaninsu da Allah. Kawai su dai abin da suke, abin da ke nasu aiki. Matsayi kuma ba a wajen mutane ake samun shi ba, ba a wajen mutane ake sanin sa ba. Dan kana da matsayi a wajen mutane baka da shi a wajen Allah, me amfanin sa? Kana da matsayi a wajen Allah amma baka da matsayi a wajen mutane, me ka cutu da shi? To saboda haka su bayin Allah kullum abin da ke gaban su Allah ya yarda ya sa su cikin bayinsa na kirki. In suka samu haka to yayi musu sha tara ta arziki. Sannan kuma in ka duba za ka ga yana daga cikin tarbiyya ta bayan Allah, ba su taɓa cewa wanda baya tare da mu ba zai shiga aljanna ba, ko kuma wanda bai biyo ta wajen mu ba Allah ba zai yarda da shi ba. Suna faɗar haka? Ba sa faɗa. Shehu Tijjani bai taɓa cewa wanda bai shiga ɗariƙan mu ba ba zai shiga aljanna ba, ko kuma wanda bai shiga ɗariƙan mu ba Allah ba zai yarda da shi ba. Shehu Ibrahim, Shehu Tijjani bai taɓa faɗa haka ba. To wannan shine al'adar bayan Allah mutanen kirki. To sai wanne? Sai wanne ne? Abin hadisi ne? Sabon babu ne ko? وحدثني عن مالك أنه بلغه أن عبد الله بن عمر مكث على سورة البقرة 8 سنين يتعلمها. To ragowar wancan magana ‘yan uwa, saboda ina mana bayani ne me yasa manzo Allah yake ire-iren waɗannan zantuttukan. Kada ka ce ka jefa wa wani wannan magana. Misali, a'a, kai wa iyaka iya da kanka, kuma kai fata kai baka ci. In akwai wanda yake ciki, kai fatan Allah ya fitar da shi. Abin da ya sa yanzu gashi a ƙasar nan duk an gama irin wannan uslubin na wani kafiri ne, wani ɗan bid'a ne, wani mushriki ne, wani kaza ne, tafiyar ta tafi ta ƙure, an dawo. Kaga mu da dama ba a tarbiyyance mu da haka ba, mu dama mun saba jimiri da kuma jin marar daɗi. An taɓa Halifa ya taɓa tura ni taro a Kaduna kafin a zaɓi Mishau ɗin da ya mutu. Ana hadarin zaɓe ya gangamo. Yan Kaduna ba sa son a zaɓi Mishau. To aka kira ana son a haɗa kai na musulmi. To sai aka ce ni zan so magana. Na ce to Shi duk mutumin da yake musulmi tun guri bai kure masa ba ya riki dan uwansa musulmi musulmi. Maganar haɗin kai mu 'yan Tijjaniya, to mu a kan su muke. Na ce a ƙasar nan ne saboda kawai muna ƙabalu aka tsangwame mu, aka rinka ɗaure iyayenmu da kakanninmu, har ma wasu a kurkuku sai a kunna taba, hayaƙin taba, ko a dama taba a fura a ce sai sun sha. Na ce wannan abu duk da aka yi mana da izayar da aka yi, an ta kai mutumin kawai kabalu ne, ba kuma maganar Tijjaniya ba, a'a, kabalu sai a rinka waƙa da kalangu, yara da gwangwani da abin nan, ɗan kabalu kale ne, ɗan kabalu kale ne. Wannan abu malaman ba taɓa cewa mu rama ba, ba su taɓa cewa mu yi wani abu ba. Abin da suke gaya mana mu haƙura, mu riƙe abin da muka riƙe. Na ce tafiya ta zo ta tafi, da yake ƙabalin da muka kama gaskiya ce, sai ga shi yau an fi mu iya ƙabalu. Na ce na farko kenan. Na biyu, a ƙasar nan ne muna zaune babu ɗan Tijjaniyar da ya taɓa ƙyamar bin wani sallah ko cin yankan wani, amma a ƙasar nan aka zo ƙiri-ƙiri ana ɗan ɗariƙa in yayi yanka kada a ci, gara mushe da yankansa, kada a auri yarsa, kada a bashi ya, kada a bi shi sallah in aka yi ba yi ba. Muka haƙura, aka haƙurƙurtar da mu, ba mu mai da martani ba. Yau gashi tafiyar tana neman ta kure. Nake to wallahi in ba haɗa kai muka yi ba, duk mai mai da gaba gabas yana sallah ɗauka musulmi ne. Duk wanda yake la ilaha illallah Muhammadu rasulullah a ɗauka musulmi ne. In yana wani laifi da ake ganin laifi ne, a je mu ba sharatan a ce da kana kaza, me yasa kake yin sa? Nace in ko ba a yi haka ba, to ba a ga su kanu ba, su kanu na tafe. To wannan shi ne abin da na faɗa. Kullum yan ɗariƙa mu ba mu da matsala, saboda ba a yi mana tarbiyya ta tashin hankali ko rigima ko munin zato da wani ba, ko kuma mu ne kaɗai shafaffu da mai. A'a, mu abin da aka tarbiyyance mu, mu bauta wa Allah yadda za mu iya, mu ƙasƙantar da kai ga Allah ya karɓi ibadar mu, mu ƙasƙantar da kai ga Allah ya sa mu cikin bayinsa na kirki. Kenan babu wani wannan. To saboda haka ire-iren waɗannan zantuttuka, kaga zantuttuka ne masu tashin hankali. Idan ka duba jiya Malam Abdulkadir nake cewa wasu malamai, musamman masu sharhin Muwaɗa na baya-bayan nan, idan suka zo zantukan ba sa taɓa wannan maganar. To daga cikin wannan hadisin ba sa taɓa shi, saboda dukkan mutaqaddimuna da suka yi sharhi akan wannan hadisin sun yi bayani iya yadda za su iya na cewa a kiyayi waɗannan ababe. Wato sun yi ishara da suwaye ake nufi da wannan. To kuma wannan tun da dai kasuwa ce, jifa ce a kasuwa, a kaga shi kenan sai wanda ta samu riga ce ba wuya, sai wanda ya sa ko wanda ta yi daidai da shi. Yawwa, amin amin. Wallahi na duba, in ka duba sharhin nasu kwata kwata ba sa taɓa wannan hadisi, kala ba sa cewa a kansa. To Yahya bin Tabin an Malik daga Imam al-Mazhab annahu balagahu, cewa labari ya zo masa, anna Abdullahi Ibn Umar, cewa sai bi Abdullahi dan Umar makasa ya zauna ala suratul Baqara, yana koyan suratul Baqara 8 sinina, shekara 8 ya ta'allamu, yana koyan ta. To a nan yana koyan Baqara, wani malami yake cewa ma'azallah a ɗauka cewa ya shekara 8 bai haddace ta ba. Shi a fahimtarsa yana koyan fannonin da ke ciki ne, ma'ana fara'idi, menene mene, duk abin da ke ciki. Bayan ya haddace, to ana kuma koya masa wannan abin. To wannan shi yasa ya ɗauki shekara 8. Amma baban su Sayyidi Umaru, shi Sayyidi Abdullahi ɗin, Sai da ya shekara 10 a kan suratul Baqara. Shekara 10 yayi. Shi ta yi masa da sauƙi. Kana ya iya suratul Baqara. To Allahu alamu, idan haddace ta din nema ai ba abu ba ne mai sauƙi. In Allah bai yassare ba, ya za ka yi ka haddace? In ka haddace ya zube fa, in ka haddace ya zube ya za ka yi? Ko kuma shi ke nan dan su suna Larabawa sai a ce dole ne ƙwallo su zama tana da abin nan. Wannan Allah shi ya sani. Ko fannonin ne suke koyo, ko kuma a'a haddace ba ta zauna ba sai bayan shekara 10 sai dai Umar, Allahu alam. Amma dai ran da ya haddace ta tamtam, to ya yanka raƙumi, wanda wannan shi yake nuna a sunna ta malamanmu, idan aka yi sauka ake cewa a yanka dabba. Yawwa, daga wannan ne aka samu in aka yi sauka ta yara to yana da kyau a samu wani rago ko wani abin da za a iya yankawa a yanka, a ci abinci, a yi walima. Saboda haka a yi addu'a a gode wa Allah. Sai dai Umar shi ya so yin haka. Babu ma ja'a fi sujudil Qur'an. Wannan nukta za ta bayani akan abin da ya zo na sajada ta Alqur'ani. حدثني يحيى عن مالك عن عبد الله بن يزيد مولى الأسود بن سفيان عن أبي سلمة بن عبد الرحمن أن أبا هريرة قرأ لهم إذا السماء انشقت فسجد فيها، فلما انصرف أخبرهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سجد فيها. يا هذا عن مالك daga إمام المذهبي عن عبد الله بن يزيد، يا كبر عبد الله بن يزيد مولى الأسود دان واتو بارن باو أسود بن سفيان. عن أبي سلمة، يا كبر أبي سلمة دان عبد الرحمن cewa anna Abu Hurairah, cewa sai da Abu Hurairah qara'a surata idza sama'u shaqqat, ya karanta idza sama'u shaqqat, fa sajada fiha, sai sajada a cikin ta. Sannan man sarafa, yayin da ya gama, akhbarahum, sai gaya musu cewa kafa ku ga bawai anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya da musu tabbata gare shi, sajada fiha, yayi sajada a cikin ta, shi yasa ni ma ne sajada.
Na'am.
وحدثني عن مالك عن نافع مولى ابن عمر أن رجلا من أهل مصر أخبره أن عمر بن الخطاب قرأ سورة الحج فسجد فيها سجدتين، ثم قال: إن هذه السورة فضلت بسجدتين، فضلت بسجدتين. Anyhow, ko ka ce fadalat ko fuddilat ko faddalat ko fuddilat, duk zai iya tafiya. Wa haddathani an Maliki, ya zanta da ni daga Malik, an Nafi'in, daga Nafi'u maula Ibn Umar, bayan ba sai dai Umar, anna rajulan, akwai wani mutum min ahli Misra, daga mutanen Misra, akhbarahu, ya gaya masa, anna Umar ibn al-Khattab, cewa sai dai Umar qara'a surat al-Hajj, ya karanta surat al-Hajj, fa sajada fiha, sai sajada a cikin ta, sajada sai sajadu guda biyu. ثم قال sannan sai ce inna hadhihi surata, wannan sura, fuddilat, an fifita ta ne, bi sajadataini, da samun sajada guda biyu a cikinta. In ka ce fadalat ba'ana ghairaha, ta fifici watanta. Yawa, amma fuddilat an fifita ta. وحدثني عن مالك عن عبد الله بن دينار أنه قال: رأيت عبد الله بن عمر يسجد في سورة الحج سجدتين. وحدثني عن مالك، يا زنت عن مالك لك إمام المذهبي، أن عبد الله بن دينار، يا كبر عبد الله بن دينار، أنه قال ياتي: رأيت عبد الله بن عمر، ناقة سيدي عبد الله بن عمر يسجد هنا سجدا في سورة الحج، في سورة الحج سجدتين، سجدوا guda. وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن الأعرج أن عمر بن الخطاب قرأ بالنجم إذا هوى فسجد فيها، ثم قام فقرأ بسورة أخرى. وحدثني عن مالك، يا زنتدني دقى إمام المذهبي، عن ابن شهاب، يا تقول دقى ابن شهاب، عن الأعرج، يا تقول دقى مال الأعرج، أن عمر بن الخطاب، شاء سيدي عمر بن الخطاب، Qara'a bin najm, ya karanta wan najmi idha hawa, fasajada fiha, sai sujada a cikin ta. Sun maqamu, sannan sai tashi, fa qara'a bi suratin ukhra, sai karanta wata sura. To ita wan najmi, wato sajada a cikinta, lokacin da aka saukar da ita, manzo Allah ya karanta sujadar, ya karanta sujadarta, da yayi sajada, to a nan filin Makka, filin harami, babu wanda bai faɗi yayi sajada ba. Dukkan kafiran ma ba wanda bai yi sajada ba. Da manzo Allah ya duka yi sujada, kowa sai duka yi sujada. Sai wani kafiri ɗaya ne, shi ne ya ce shi ba za a ga duburarsa ba, ba zai gogo ba, sai ya ɗebi ƙasa ya sa a goshin, sai ya ce ya fi ni haza. To wannan sajada sajada ce ta wato ƙahariya ta Ubangiji, huwa al-qahiru fawqa ibadi, sajada ce ta ƙahariya. Kuma saboda Allah ya nuna wa mutane cewa in fa yana son kowa ya zama musulmi, ba ya fada wani taraire. Allah ba ya da taraire, sai kawai baraire, sai wanda ya ƙyale. To wannan sajadar haka take, amma ba sujada bace mai lada. Kafiran ba ladar da Allah zai ba su, kawai dai an kaskanta su ne a nuna musu cewa abin nan da ake faɗa shi na gaskiya ne, saboda haka kowa ya sajada. Na'am. Kama shi Imam al-Mazhab da ya game da sha'anin sajada, inda ya tsaya a mufassal dai zuwa ƙasa babu sujada. Eh, babu sujada a wajen Imam al-Mazhabi. Amma abin da yasa wayannan duka za a kawo su, saboda sauran mazhabobi za a ga cewa akwai sajadu waɗanda a Malikiya babu su. Eh. وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أن عمر بن الخطاب قرأ سجدة وهو على المنبر يوم الجمعة، فنزل فسجد وسجد الناس معه، ثم قرأها يوم الجمعة الأخرى فتهيأ الناس للسجود، فقال: على رسلكم، إن الله لم يكتبها علينا إلا أن نشاء، فلم يسجد ومنعهم أن يسجدوا. قال مالك: ليس العمل على أن ينزل الإمام إذا قرأ السجدة على المنبر فيسجد. قال مالك: الأمر عندنا أن عزائم السجود سجود القرآن 11 سجدة، ليس في المفصل منها شيء. قال مالك: لا ينبغي لأحد يقرأ من سجود القرآن شيئا بعد صلاة الصبح ولا بعد صلاة العصر، وذلك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن الصلاة بعد الصبح حتى تطلع الشمس، وعن الصلاة بعد العصر حتى تغرب الشمس، والسجدة من الصلاة، فلا ينبغي لأحد أن يقرأ سجدة في تلك الساعتين. سئل مالك عمن قرأ سجدة وامرأته حائض تسمع، هل لها أن تسجد؟ قال مالك: لا يسجد الرجل ولا المرأة إلا وهما طاهران. وسئل عن امرأة قرأت بسجدة ورجل معها يسمع عليه أن يسجد معها؟ قال مالك: ليس عليه أن يسجد معها، إنما تجب السجدة على القوم يكونون مع الرجل فيأتمون به، فيقرأ السجدة فيسجدون معه، وليس على من سمع سجدة من إنسان يقرأها ليس له بإمام أن يسجد تلك السجدة. وحدثني عن مالك، يا زنتدني دقا إمام المذهبي، عن ابن شهاب، يا تقول دقا ابن شهاب، عن الأعرج، يا تقول دقا مالا أعرج، أن عمر بن الخطاب، يتي سيدي عمر بن الخطاب قرأ بالنبي ما كما بايا.
Wa haddathani an Malik, ya zanta an Malik daga Imam al-Mazhabi, an Hisham ibn Urwa, ya kabo daga Hisham dan Urwa, an abi, ya kabo daga babansa, anna Umar ibn al-Khattab, cewa sayyidi Umar al-Khattab qara'a sajadatan, ya karanta wata aya wacce take da sajada a cikinta. Wa huwa ala minbar, yana kan minbari yana huɗuba, yawmal jum'ati, ranar juma'a. Fa nazala, sai ya sauko daga kan minbari, fa sajada, sai ya faɗi yayi wannan sajada. Wa sajadan nasu, mutane suka yi sajada ma'ahu tare da shi. Summa qara'aha yawmal jum'ati al-ukhra, sannan wata juma'a da ta zo sai ya karanta wannan huɗubar, ya karanta wannan wato aya. Fatahayya annas, sai mutane suka kinkintsa lisujudi saboda su yi sajada. Faqala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ala, faqala, sai dai Umaru ya ce ala rislikum, a ku dakata, ku dakata, ku dakata. Inna Allah, haqiqa Allah madaukakin sarki, lam yaktubha alaina, Allah bai wajabta mana sajada ta tilawa ba, illa an nasha, sai dai in mun ga dama. Falam yasjud, sai dai Umar bai sajada ba, wa mana'ahum, ya hana su an yasjudu, su yi sajada. Kana Maliku, Imam al-mazhab, ya ce laysa al-amalu ala an yanzila al-imam, a'a, babu umarni akan liman yana kan mimbari yana huduba, idan qara'a sajadata, idan ya karanta aya wacce take da sajada a cikin alal minbari, yana kan minbari, fa yasjuda, ya sauko ya sujada, ba sai yayi haka ba. Qala Malik, Imam al-mazhab, ya ce al'amru indana, lamari a wajen mu, anna azaima sujudi, cewa gurare muhimmai waɗanda ake sajada na alqur'ani, 11 sajadatan, sajada ce guda 11, laysa fil mufassal, amma al mufassal kamar daga suratul Hujurat ko zuwa ƙasa babu sujada har nasi, babu wani abu daga cikin wanda za a yi sujada, kamar idan sama'u shaqqat ɗin nan, kamar wannan jami, kaga duk ba sa ciki. Kana Maliku, Imam al-mazhab, ya ce la yanbaghi li ahadin, bai kamata ga wani ya qara'u min sujudil qur'ani, da zai karanta sajada ta alqur'ani, shay'an, wani abu, wato bai kamata ba ga wani yayi sajada ta alqur'ani ba'da salatu subh, bayan sallar asuba. Wato ba a sajada ta tilawa bayan sallar asuba, saboda ne saboda manzon Allah ya hana ai sallar nafila bayan sallar asuba har sai rana ta ɗaukako gwargwadon tsawon goron mashin Larabawa, haka malamai suke faɗa. Wala ba da salatul asr, haka nan bayan sallar la'asar idan mutum yana karatun Qur'ani shi ma ba zai yi sajada ta tilawa ba. Wa zalika, hujjata a nan inji Imamul Mazhabi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah kira da musu tabbata gare shi, naha, yayi hani an salat, daga sallah ba'da subh, bayan sallar asuba, hatta tatlu ash-shamsu, har sai rana ta huɗu ta ɗaukako gwargwadon goron mashin Larabawa. Wa an salati ba'da al-asr, manzo Allah ya hana ai sallar nafila hatta taghruba shamsu, har sai rana ta faɗi. Wa sajdatu min as-salati, ya ce sajada daga sallah fala yanbaghi, wato wa sajdatu min as-salati, sajada ta sallah, fala yanbaghi, bai kamata bali ahadin, ga wani, an ya qara'a sajdatar, ya karanta aya mai sajada, fi tainika sa'ataini, a cikin wa'annan lokutan guda biyu. To a nan shi wannan imamul mazhabi ya faɗi hujjarsa. To su ko malamai na usulu suna ganin cewa akwai wani abu da suka raɗa wa suna zawatul asbabi. Zawatul asbabi idan sun kama to za a yi sajada a lokacin. Abin da ke hujjarsu ko ikitibasinsu shine hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya bani Abd Manaf, la tamna'u ahadan tafa bi hadha albayt wa salla fi ayi sa'atin sha. Ya ku bani Abd Manaf, ko da watan wata rana kada wani mutum ya zo nan Ka'aba yayi dawaki yana son ya nafila, ku ce da shi a hir, ai la'asar ce yanzu, ko kuma a hir yanzu aka yi sallah asuba, ka dakata. To kada ku yi haka.
To wannan su abinda malamai na usulu suka fahimta cewa ai dalilin da yasa ake yin wannan nafilar saboda an gama tawafi. Wa raka'ata tawafi in tahattama. Yawa idan aka gama raka'o'in aka gama tawafi bakwai, to lalle ai nafila guda biyu. Haɗa tawafin ma da sajadar wajibi ne, ba a raba tawafi da me da nafila. To suka ci gaba da cewa yana daga cikin zawatul asbabi sallar gawa, ita ma tun da rasuwa ta sa aka yi ta, to shikenan sai a yi ta kowane lokaci, tun da ba don wannan mutum ya rasu ba ai ba za a ce a yi sallar gawa ba. To kuma kamar yadda jiya nake tunatar da mu, kamar yadda Maulana Shehu Ibrahim ya faɗa a cikin tafsirinsa cewa abubuwa guda shida ana so a gaggauta su, wanda akwai jahaza wanda ya rasu nan da nan a shirya shi, a yi masa wanka, a yi masa sallah, a kai shi kabari. To saboda haka kaga wannan tana cikin zawatul asbabi. Haka nan tahiyatul masjidi ita ma suna cewa tana cikin zawatul asbabi, saboda shigar ka masallaci ta sa za ka yi ta. To haka nan sallah wacce za a yi ta kamar sujudu shukuri. To akwai malaman da suka tafi akan cewa in dai zawatul asbabi ne, ma'ana sallah akwai dalilin da yasa ake yin ta, to in dalilin ya zo ba zai hana a yi ba. Ba ma shi Imamu na Maliki ya yi riko da wannan hadisi da manzon Allah ya hana a yi sallah bayan la'asar har sai rana ta faɗi, a yi sallah ta nafila bayan asuba har sai rana ta ɗaukako. Eh. Na'am, sai wanne ne? Su'ila Maliku, an tambayi Imam al-Mazhab an man qara'a sajdatan, akan wanda ya karanta sajada, ma'ana yana karatun Alqur'ani sai ya karanta aya mai sajada. Wa imra'atun haidun, sai akwai wata mace mai haila, tasma'u, tana jin karatun, hallaha an tasjuda, ta samu ta yi sajadar? Qala Maliku, Imam al-Mazhab ya ce la yasjudu ar-rajulu wala al-mar'atu, mace ko namiji ba wani wanda zai yi sajada illa wa huma qahirani, sai suna da alwala. Illa wa huma qahirani, sai suna da alwala. Saboda haka a nan da mutum zai zamanto yana yin karatun Qur'ani bai da alwala, in ya zo sujada ba zai yi ba. Ko kuma kana sauraron mutum yana karatun Alqur'ani yayi sajada, kai baka da alwala, ba za ka yi sajada ba. Yawwa, sai an yi sajadar tilawa, sai an yi alwala, ko kuma sai ana da alwala, kuma sai an fuskanci gabas, kuma za a yi kabbara, amma babu sallama. Eh, to kuma in aka duka addu'ar da ta sauƙaƙa ita za a yi. Eh, to sai wani. Wasu ila an imra'atin, an tambayi Imam al-Mazhabi akan macen da take qara'at bisa jadatan, sai ta yi karatu ta zo ga ayar da take da sujada, wa rajulun ma'aha yasma'u, wani mutum yana tare da ita yana jin karatu, alaihi an yasjuda ma'aha? A alaihi ya ito kaga nan bai samu haka ba, kuma na kai shi ne daidai ba na misali. A alaihi an yasjuda ma'aha, shin ya iya sujada tare da ita? Allah akwai mai biro ne. قال مالك إمام المذهب يتي ليس عليه أن يسجد معها. آآ ما زي سجدة tare da ita ba. Inna ma tajibu sajadatu, sajada tana wajaba ne alal qaumi, a bisa mutane, yakununa ma'a rajul, wanda za su zamanto tare da mutum, fa ya'tammuna bihi, sai su koyi da shi. Anan abinda imami yake magana, wato ina son kun ɗan taɓa ta nono. A nan abinda imami yake nufi, baya halatta idan mutum yana karatun Ƙur'ani ba ka ganinsa, sai ya karanta aya ta sajada, ka yi sajada, baya halatta. A'a, sajadar tana wajaba ne Ga ka gashi kuma ka ba da attention, ka ba da kulawa akan karatun da yake kana bin sa. A'a, ba misali inda misalin a nan masallaci ba, ka zo kana da wani adadin ka da kake son za ka yi, kana yin adadin ka, wani yana karatu aka zo sajada, kai ba sai ka yi ba. Amma misalin ka zo kana saurara ko ka buɗe alkur'ani, to in yayi sajada to za ka yi sajada saboda ni ga ka gashi. To amma wancan saboda kawai ji yake yi tana karatun, to saboda haka ba zai bi ta yi sajada ba. Eh. Na'am, malam Gaza.
Kamar mutum ne ya buɗe
rediyo Na'am.
ko rediyo. Ya cika a cikin ƙa'idar mai sauraron.
Na'am.
Idan an zo mahallin sujada zai
To a nan idan misali, ina fata an ji tambayar malam Gaza, mutum ne ya ɗauko wani makaranci daga cikin makaranta, yana so ya kwaikwayi karatunsa ko yana son ya laƙanci karatu daga wajensa. Ina fata mu lura. To sai shi malamin yana karatu sai ya zo wajen sajada, a yi ko ba a yi ba? To a nan a yi. Abin da yasa za a yi, ai shi kamar yana nan ne. Shi wancan abin da yasa Imamu Al-Wasabi ya ce ba za a yi ba, saboda tana wani guri yana wani guri, ji yake yi, ta yi harkar gabansa yake yi, amma saboda imani ne ya ji sajada ba ya kiya ba. To amma wannan kamar malamin ne yake gabanka, tunda ba shi kaɗai ba ne malami, akwai malamai, ka zaɓo shi kuma ka zo ka aje shi a gabanka, ka kunna, in batir ne ka sa batir, in lantarki ne ka jona, kuma ka zauna zaman shiri, zaman shirin ji. To saboda haka wannan kamar malamin ne a gabanka. Eh. Na'am. Eh, ai abin da ya sa shi ba za ka iya sanin yayi ko bai yi ba, domin tsakaninka da shi akwai ya sunanta hijabi. Sai dai idan ɗauka aka yi da talbijin, ba kamar audio ba ne. Idan talbijin ne ba audio ba ne, idan bai yi sajadar ba, ba za ka yi ba. Kamar misalin yanzu a nan karatu da muke a nan masallaci, wanda ya yi karatun ya yi sajadar sai bai yi sajadar ba, to waɗanda suke sauraro ma ba za su yi ba. Yawwa, wannan ita ce ka'ida. Eh. Na'am. Na'am. To, sajada ta tilawa ba a yin ta sai da alwala. Mai karatun ko ba alwala ya karanta alkur'ani, amma sujada ce ba zai yi ba. In bai yi ba, wanda yake sauraron sa ba zai yi ba. To sujudu shukuri ita malamai sun ce ba sai da alwala ba. Abin da yasa abu ne yake mamayar ka ya cika maka farin ciki, sai ka gaba abin da za ka sai ka koma wa wanda ya yi maka wannan ni'ima. Akwai baiti na Ruhul Adab mai lewa zai tuna mana da shi, idza wajadta ni'matan un'imta. Akwai baiti na Ruhul Adab da Shehu Ibrahim yake cewa idan ka samu ni'ima wacce aka yi maka, to ka gode ma wanda ya yi maka ita hakika in akalta ka gode wa wanda ya maka ita na hakika shine Allah. To tabbacin cewa Allah ne ya maka, kana samun haka sai kai sajada. Kamar misali yanzu in an duba wannan magana da irin su suna halifa nake yan bol, za a ga cewa yan bol idan wani ya jefa ƙwallo a raga sai faɗi ya sajada, ta yi saboda ya samu abin da yake so. To wannan shine. Eh, to ita an ce ba za a yi alwala ba saboda abu ne yana faruwa za ka yi. Eh. Amin amin.
Don sai wanne? Sai wanne ne? Na tsaya da ina bayanin wani. Qala Malik laysa alaihi an yasjuda ma'aha innama
Na'am. Nan ne.
Nan ne ko? Laysa alaihi an yasjuda ma'aha, ba zai sajada tare da ita ba. Inna ma tajibu sajada tana wajaba ne alal qaumi, a bisa mutane, ya kununa da za su kasance ma'ar rajuli, tare da mutum, fa ya atammu da biki, sai su koyi da shi in yayi su yi. Fa ya qara'u sajadata, ya karanta sujada, fa yasjuduna ma'ahu, sujada tare da shi. Walaysa ala man sami'a sajdatan min insani, bai waje ba akan mutumin da ya ji sajada daga wani mutumin da yake karatu, ya qara'u da ya karanta ta, laysa lahu bi imani, ba a gabansa yake ba, an yasjuda tilka sajadata, ya sujarci wannan sujada. Kamar misali idan ba zowa kai ba, misalin ka shigo masallaci, ko kuma a'a idan ba karatun ya kawo ka ba, misalin kana waje kana wata harkar ka, to sai ka ji an karanta sujada, a'a ba lalle ba ne kai wannan sujada, saboda shi mai karatun nan baka bashi attention ɗinka ba, ma'ana baka bashi kulawarka ta ka saurari karatunsa ba. Amma idan misalin abin da ya kawo ka kenan, saboda ka san akwai lasfika, in ma ka je ka zauna waje za ka ji, to shi kenan kamar kana ciki ne, in aka yi sajada sai kai sajada, yawwa. Amma ko ciki kake, idan wata harka ce take gabanka, to ba sai ka yi sajada ba, yawwa. باب ما جاء في قراءة قل هو الله أحد وتبارك الذي بيده الملك. Babu kenan zai bayani akan wani shashe na ladar karanta qul huwallahu da kuma karanta tabara. حدثني يحيى عن مالك عن عبد الرحمن بن عبد الله بن أبي صعصعة عن أبيه عن أبي سعيد الخدري أنه سمع رجلا يقرأ قل هو الله أحد يرددها، فلما أصبح غدا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكر ذلك له، وكان الرجل يتقالها، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده إنها لتعدل ثلث القرآن. حدثني يحيى بن عن مالك بن إمام المذهب عن عبد الرحمن بن عبد الله، يا كربون سيدي عبد الرحمن بن عبد الله دان أبي صعصعة، shi ma ya karɓo daga babansa, an Abi Sa'id al-Khudri, ya karɓo daga Abi Sa'id al-Khudri, annahu sami'a rajulan, shi ya ji wani mutum ya qara'u qul huwallahu, yana karanta qul huwallahu ahad, yuraddiduha, yana maimaita ta. Falamma asbaha, yayin da ya wayi gari, gada ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ya tafi wajen manzon Allah, fa zakara zalika lahu, sai ya gaya wa manzon Allah haka. Wa kana rajulu, wato shi mutumin ya kasance ya taqalluha, ma'ana yana ganin ƙanƙantarta. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya ce: wallazi nafsi bi yadi, na rantsa da wanda raina yake ga kudurarsa, innaha, ita ɗin nan qul huwallahu da suke ganin ta duk da kaɗan ɗinta, la ta'dilu thuluthal qur'an, tana daidai da 1/3 na alqur'ani. To a nan nake son mai la'akari da wani abu wanda akwai shi da yawa a cikin hadisai. Za ka ga cewa an ce wanda ya karanta kaza, wannan abin ya yi daidai da kaza. Idan misalin yanzu ana cewa wata rana manzo Allah ya ce da sahabbai zai karanta musu alqur'ani ko zai karanta musu lisan alqur'ani, da ya fito sai karanta qul huwallahu. To shikenan sai suka yi ta ba san aka yi ta aka yi dawaiwai. Manzo Allah ya ce: ai qul huwallahu na karanta muku, ai na karanta muku 1/3 na alqur'ani. Wato idan ka karanta qul huwallahu kafa uku, Allah zai baka ladar sauƙi alqur'ani. To wannan abu Shi layi na ta'adilu layi ne da malamai suke cewa na fadala ne. Na fata mu lura, ta'adilu layi ne na fadala, ma'ana a baka abu ba tare da kayi wani abu ba. In ka kwatanta abin da aka baka da abin da ka yi, kamar yadda suke cewa alfadlu huwa i'ta'u shay'i bi ghairi iwadin. Wannan shine ka'ida ta fadala. Yanzu misalin ka karanta qul huwallahu kafa uku, ba na su za ta ɗauke ka minti 1. Amma duk yadda makaranci yake da sauri, in zai sauƙi alkur'ani sai ya ɗauke shi awa mafi ƙaranci kenan. Wasu lokacin abin zai tafi har awa 5, 7, 8. To kaga amma abin da za ka yi cikin bai kai minti 1 ba, a ce yana daidai da wancan. To a saurara, wato shi fadala a hannun Allah ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi mana wara-wara ko wara-wara, malam gadin wara-wara ko wara-wara akan sha'anin karatun alqur'ani. Ya ce man qara alqur'ana falahu bi kulli harfin hasanatun. La aqulu alif lam mim harfun, walakin alif harfun wa lam harfun wa mim harfun. Manzo Allah yake wanda ya karanta alqur'ani duk harafi ɗaya Allah zai baki hasana. Ba wai a nan fa a saurare ni da kyau, ba wai ina nufin alif lam mim harafi ɗaya ba ne, a'a, alif harafi ne mai zaman kansa, lada 10. Lam harafi ne mai zaman kansa, mim harafi ne mai zaman kansa, kaga lada 30 kenan. To a nan malamai masu ƙididdiga na lissafi an san adadin haruffan ƙur'ani. Da za ka sauke alƙur'ani sai masu lissafi su sauke su ce kana da lada kaza. In ka sauke so 10 za a ce kana da lada kaza. In ka sauke so 70 za a ce kana da lada kaza. In ka sauke so 500 za a ce kana da lada kaza. To a nan akwai abin da yake damun wasu waɗanda ba san wannan bayanin ba game da bayanin da ya zo a cikin Jawahirul Ma'ani cewa wanda ya karanta salatul fatihi kafa ɗaya ta'adilu 600 khatmatin min alquran. In ka karanta salatul fatihi kafa ɗaya Allah zai baka lada kamar ta wanda ya sauƙi alqur'ani sau a 600. To a nan abin da nake so mu yi la'akari da shi mu duba da kyau, ba salatul fatihi ba wanda aka ce Allah ya yi salatin gwargwadon girman annabi da darajarsa a wajensa, wacce ba wanda ya santa sai Allah. Kaga daga ba wanda ya san wannan adadin in ƙididdiga ne ba wanda ya sani sai Allah. To ko da ma misali, to ta wannan fuskan ne ake iya sawa abin da hankali zai iya ɗauka a ce sauka ta alƙur'ani 600. Amma idan ka fahimci haƙiƙar salati ga annabi, kai ba za ka tsaya 600 ba, wucewa za ka yi. To ka ba da adadin abin da kake zaton ƙiyasin in Allah kai man sai wa annabi salati ɗaya zai ma guda ɗaya ma, wanda kai a yi maka ɗaya kai a yi ma ɗaya. To na Allah ga ya man gwargwadon gredin ladan. Ka gani, ka gani. Saboda haka in ana maganar ladan ba za ka iya kiyastawa ba. To ta wannan idan aka ce khatama 600, to wannan an kiyasta ne abin da za a kwaɗaitar a cikin yawan salati ga annabi, amma ba dan abin shi kenan ba, kuma ba dan salati ga annabi ya fi ƙur'ani ba ko ya kai ga alƙur'ani. A'a, ƙur'ani ya fi salati ga annabi, amma almaziyatu la taqtadi al-afdaliyatu. Almaziyatu daraja la taqtadi al-afdaliyatu ko afdaliyata.
Domin iya ita ce fa'ilin. Almaziyatu la taqtadil afdaliyata, saboda mafulin bihi ne, shi ko mansubi ne. Yawa, cewa kai ne ma'ana shugaban kasa misali, ba za a ce kafi kowa iya lissafi ba. Akwai waɗanda za ka haka mutu kana lissafi wajen su. Ba za a ce kafi kowa iya turanci ba, ba za a ce kafi kowa iya sanin science ba. Kawai dai kai tun da dole sai an samu shugaba, kai ne shugaba, amma akwai wanda suke da darajar da suka taka. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shedan sai ya shigo masallaci har ya nemi ya bata man sallah, amma shedan ba zai iya haɗuwa mafita da mashigar hanya da shi da Umar ba. Da in sai da Umar ya karyo zai bi hanya, in shedan ya hango shi canja hanya yi. To yaya? Amma ga annabi shi shedan ya nemi ya bata man sallah. Ka gani, annabi da darajarsa, zai ji Umar shi ma da wacce Allah ya bashi, amma annabi shi ne oga kwata kwata. To wannan shi ne almaziyatu la taqtadi afdaliyata. Na'am, to sai wanne? Amin, amin. To kuma waɗanda suke ganin ko da yake wannan abun ma duk yanzu an dawo da kai, an dawo, an dawo, ai an dawo, an dawo, ai ba a yi. To ai kullum shi yasa ake cewa zinin kaula, in za ka yi magana ka rinka aunawa, kada ka yi magana dan ka muni, kada ka yi magana dan ka bata wani, kada ka yi magana dan wani birgewa da sunan addini. Tafiya tafiya take, kai da kanka za ka dawo ka janye ko ba ka san a yi magana. A gani. Amin, amin. To sai wanne? Yadda aka yi tarbiyyar 'yan ɗariƙa da san alƙur'ani, ai ba yadda za a ce suna fifita salatul fati akan ƙur'ani. Dan yanzu a wannan duniyar da ake ciki ta yau, ban ware ba, duk inda 'yan Tijjaniya suke da za a yi ƙididdiga su da wasunsu, a yi ƙididdigan makaranta na 'yan Tijjaniya ya fi yawa. 'Yan Tijjaniya a ko'ina suke riko suke da alkur'ani majagau. Jiyan nan nake tuna mana cewa Shehu Ibrahim hattaran da ya rasu sai da ya gama khatamar karatu da yake na alkur'ani, sai da ya saukarsa ta tilawa, ya saukarsa ta me, ta takara. To ga yadda Shehu ya yake da alkur'ani, ga yadda 'yan ɗariƙa suke da alkur'ani, ga yadda muƙaddaman ɗariƙa suke da alkur'ani. Ko babu wannan ɗariƙar da zai kabbara yi salatul fati, babu. Babu wannan ɗan ɗariƙar da za a so ma koya masa karatu a rubuta masa salatul fati kafin qur'ani. Amin, amin. Yanzu ga shi mu dai a wannan lokacin khalifan mu na Tijjaniya babu wani makarancin da zai iya ja da shi wajen karatun qur'ani, babu. Yawwa, domin ko da 1 bisa 10 rigingimin halifa aka ɗora wa makaranci, za su zo kusan da karatunsa. Amma shi ga hidimomin, amma ƙur'anin kullum sai an sauka, kullum sai ya yi hatamar ƙur'ani. In kai rantsuwa ba za ka yi kafara ba. Wannan magana kamar yadda na faɗa an riga an shige ta, ba a yin ta, amma dai ina faɗa ne saboda ƙara mana ƙwarin gwiwa mu 'yan Tijjaniya da mu ƙara ƙoƙari wajen riko da alƙur'ani. Sai wannan. Aha, juyawa ne? Aha, wannan an gama magana ta'adilu ko? To wannan ta'adilu shine wato ba wai yana nuna abin 100% ba ne. A'a, kamar a ce, kamar ka je kemis ne a samu wani magani, sai likita ya ce to wancan babu, amma sai wanda ya daidai da shi. Ai kaga in ba tilas ba kai ba za ka karɓi wannan ba, tun daga wanda ka saba da shi. Ta yi wajen haɗin wancan naka ya fi wannan, ko kuma kai jikinka ya fi karɓar wannan. To ka gani.
وحدثني عن مالك عن عبيد الله بن عبد الرحمن عن عبيد بن حنين مولى آل زيد بن الخطاب أنه قال: سمعت أبا هريرة يقول: أقبلت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، فسمع رجلا يقرأ قل هو الله أحد، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وجبت. فسألته: ماذا يا رسول الله؟ فقال: الجنة. فقال أبو هريرة: فأردت أن أذهب إليه فأبشره، ثم فرقت أن يفوتني الغداء مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأكلت الغداء مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم ذهبت إلى الرجل فوجدته قد ذهب. وحدثني عن مالك يا هذا التدني دق إمام المذهبي عن عبيد الله بن عبد الرحمن، يا تقول عبيد الله بن عبد الرحمن عن عبيد بن حنين، يا تقول عبيد بن حنين مولى آل زيد بيرن باون آل زيد الخطاب، أنه قال شياتي: سمعت أبا هريرة، ناجي أبو هريرة يقول أنا شو أقبلت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، لا تهو نيد مزا الله صلى الله عليه وسلم، فسمع رجلا، سيما الله يجي ونمتم يقرأ قل هو الله أحد، ينا كرمت قل هو الله أحد، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، sai maza Allah ya da musu tabbata gare shi ya ce: wajabat, ta wajaba. Fa sa'altu, sai na tambayi manzon Allah: ma za ya rasulullah, me ya wajaba akan sa? Fa qala, sai manzon Allah ya ce: aljannatu, aljanna. Fa qala Abu Hurairah, sai Abu Hurairah ya ce: fa aradtu an azhaba ilayhi, sai na so in tafi wajen mutumin, fa ubashshirahu, in masa bishara da abin da annabi ya faɗa. Summa fariqtu, sannan sai na tuna cewa an kusan cin abinci na rana, to sai na ji tsoro, farikatu, sai na ji tsoron an ya futa ni alga'u ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cin abinci tare da manzon Allah. Fa asartul gada'a, sai na zaɓi in ci abincin ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tare da manzon Allah maimakon in je in gaya masa. Sun mazahab, sannan sai na tafi ilar rajul, bayan mun ci abinci kenan, wajen mutumin, ko wajadtuhu qad zahaba, sai na sami ya tafi. Wannan yana nuna irin yadda sahabban manzon Allah suka samu kansu cikin kunci na rayuwa, kuma suka fahimci cewa babu wadata ga koyon addinin Allah, ga kunci ga kuma lalurar a koyi addinin Allah. Domin in ka ce ba za a koyi addinin Allah ba, to wannan neman abin rayuwar ba zai kare ba, to kuma ba ka da wadata ga wannan, to kaga an yi bi babu. Saboda haka suka zaɓi jurewa da wahala wajen neman ilimin da za su bauta wa Allah da shi. Wanda wanda ba su fahimci wannan tsarin ba suke tuhumar Sayyidi Abu Huraira da cewa mutum ne mai son cin abinci. Abu Huraira bako ne a Makka. Abu Huraira bayi da gata a Makka. Abu Huraira bayi da wata sana'a. Abu Huraira baya zuwa gidan kowa. Abu Huraira baya roƙon kowa. Abu Huraira bai san kowa ba sai gidan Annabi, bai san kowa ba sai Annabi. Saboda haka abin da Annabi ya aiko masa da shi, shi yake ci, in bai samu bai haƙura. Saboda haka kaga idan misalin ya tafi, ai yayi wa kansa tun daga abin da yake muhimmi a gabansa. Wa'annan abubuwa ba kamar yadda masu suka sai da Abu Huraira suke faɗa ba ne cewa duk inda harkar abinci take zaka ji sai da Abu Huraira yana nan. A hadisin nan na idan kuda ya faɗa a cikin abu, suna suka suna ci Abu Huraira ne ya zo da shi. Wannan magana ba haka take ba. Abu Huraira nan ya zo ya fita daga wannan wahalar, ya zo har ya zama gwamna. To yaya? Ai wahalar karatu ba ta kisa. Saboda haka in dai kana neman ilimi ne, daure jure ka ci gaba da nema, in ka gama shi kenan. Wajen neman karatu duk daɗinsa in ka gama barin gurin za ka yi. In dai ba karatun ka samu ba, me amfanin daɗin? Misalin a ɗauke ka daga nan a kai ka Ingila za ka yi karatu, ko a kai ka Amerika, ko a kai ka China, ko a kai ka ina, ko a kai ka ina. Daɗin gurin me amfanin sa in dai ba karatun za ka yi ba? Kana gama karatu kwana ɗaya ba za su baka ba, za ka taho ƙasar ku. To ashe ka ji karatun Ka kula da karatun shine muhimmi fiye da kula da daɗin da yake ƙasar. Haka nan idan wahala kake sha wajen neman karatunka, ka jure da wannan wahalar. Idan ka gama karatun, barin gurin za ka tafi garin.
Allah ya saka da alheri.
Na'am. Sai wanne? وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن حميد بن عبد الرحمن بن عوف أنه أخبره أن قل هو الله أحد تعدل ثلث القرآن، وأن تبارك الذي بيده الملك تجادل عن صاحبها. وحدثني يحيى بن سعيد عن مالك بن إمام المذهبي عن ابن شهاب، يا كبير ابن شهاب، أن حميد بن عبد الرحمن، يا كبير حميد بن عبد الرحمن ابن عوف عن عوف أنه أخبره، شي يا يا مسا أن قل هو الله، شي قل هو الله تعدل تنا دي دي da ثلث القرآن أي bisa uku na القرآن. Kuma mutum ya karanta qul huwa Allahu sau uku, Allah zai ba shi lada kamar wanda ya saukar alqur'ani. Wa anna tabaraka alladhi bi yadihi almulku, tabaraka wa tujadilu an sahibiha, tana wato kai kawo ta kwato mai yawan karanta ta ga barin mala'ikun azaba. Wata rana wani sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo zai kafa khema. To khema in za a kafa ta sai an yi tsara, an tsara. To yana tsarar inda zai sa dirka ta heman nan, sai ya ji alama ana karatu. Kasa kunnen nan da yake sai ji tabara ce wannan mutum yake karantawa. Ya karanta tabara har zuwa ƙarshen ta. Ai sai ya taso zo wajen manzon Allah. Yace manzon Allah, wani abun mamaki ne. Yace menene? Yace zan kafa hema ne a wani guri, sai na kasa kunne sai na ji ana karatun tabara har sai da aka gama. Sai ce eh, ai haka take, ai hiyal munjiyat, ai tana tserar da wanda yake karanta ta gabanin azabar kabari. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na yi burin a ce kowanne ɗaya daga cikin al'umma, kowane mutum daga cikin al'umma ta ya haddace tabara. Saboda haka a nan ni nake ganin Allah ya jaddada wa shi Rabi'u rahama da kuma shi halifa wanda ya ɗauki wannan koyarwa shi Malam Rabi'u ta yaɗa tabara. Tabara in dai ina son ko da makotaka kake da masallatan halifa, to za ka iya haddace tabara, don kullum sai an karanta ta. Abin da yasa ake karanta ta kullum kuwa saboda a faɗaitar da mutane su haddace ta da yawa. Za a ga cewa da yawa mata sun haddace ta saboda yawan karanta ta da ake, yara da yawa sun haddace ta. To tabara duk abin da kake da shi in dai ka karanta tabara ka gaya wa Allah, Allah zai maka. Sai dai abin ba alkhairi a tare da kai. To kuma idan kana yawan karanta tabara, ba kai ba azabar kabari, Allah zai kare ka gaban azabar kabari.
Allah ya saka da alheri.
To lokaci ya kai, sai mu hakura.
Allah ya saka da alheri.
Bismillah. Na'am. Maganar saka waya a cikin alqur'ani.
Ringtone na waya ke zuwa karatun Alkur'ani.
Eh. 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 Ai babu komai, ai babu wani abu. Ringiton qur'ani jin sa ai alkhairi ne, alkhairi ne jin qur'ani. Ai ya fi dai ka ji wani music. Ai jiya malam baka nan kai karatun ko baka nan jiya baka zo ba. Ai an yi tashi akan gurin ya alajiyar.
Wannan hadisin nan na wannan tambayar nan da Sayyidina Umar yayi.
Na'am.
Sai kuma aka ce fa qala Umar. Wani Umar ne daban yake gaya masa haka?
A'a, shi dai ne, ka bi a hankali dai ka ga karatun Alaji.
Shi yake wa kansa magana.
Eh, shi yake wa kansa magana, na ku fahimce ka. Eh, shi yake cewa Umaru wallahi kauce kada alqur'ani ya sauko a kanka. Eh, na fahimce ka. Na'am.
Masu kuma zuwa in ana huɗuba sai mutum ya ɗauko wani littafi yana karanta.
A wa'annan wanda in ana huɗu ba zai ɗauko littafi ya karanta, ya saɓi umarnin da manzon Allah ya bayar. Idan ana huɗu ba so ake kowa ya shiru, ko ba ka jin larabcin ka.
Ka kasa kunne ka saurari liman, abin da ake so kenan. Eh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير وأن تكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. اللهم أنت بها ذاتنا عليم وعلى قضائها قدير، فامن علينا بقضائها مع الراحة لقلوبنا وأبداننا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Saka da alheri.